Za a aiwatar da hukuncin kisa ta hanyar rataya ga Abdul-Jabbar Nasir Kabara kamar yadda kotu ta hukunta. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo, sannan ku bayyana mana ra'ayinku a comment section akan wannan rahoto da muka ɗauko muku. To a kwana-kwanan ne wani labari ya karaɗe shafukan sada zumunta inda ake cewa za a yanke wa tsohon malamin addinin musuluncin nan, wato Abdul Jabbar Nasiru Kabara, hukunci a kotu bayan shari'ar da ake yi tsakaninsa da gwamnatin Kano, inda ake zarginsa da tuhume-tuhume, daga cikinsu kuwa har da ɓatanci da ƙage ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau kuma muka samu rahoton cewa an riga da an yanke masa wannan hukunci. Kamar yadda kotu ta bayyana, an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, sannan kuma za a aiwatar da wannan hukunci nan da kwana 30. Sai dai kuma alƙalin ya bayyana cewa wanda ake zargi na da damar ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da wannan hukunci ba. Ba iya hukuncin kisa ta hanyar rataya aka yanke masa ba, har da wasu hukunce-hukunce kamar irin su ƙwace masa masallatansa guda biyu da sauran littattafansa. Kamar da yadda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, za mu sa muku muryar wannan alkali wanda yake yanke masa hukunci, inda za ku ji da kunnen ku. Sai dai kuma kafin yanke wannan hukunci fa, Abdul Nasir Kabara ya ɗan yi hatsaniya da lauyansa, inda ya nemi da kotu ta bar shi ya magana, inda a cikin kalaman nasa yake cewa shi kawai a yanke masa hukunci, baya buƙatar wani rangwame da sassauci, inda har ya bayyana cewa a yanke masa hukuncin kisa ya tabbata zai mutu a jarumi. Hakan ne yasa ake tunanin cewa kamar Abdul Jabbar din ba lallai ya ɗaukaka wannan ƙara ba, duba da yadda shi da kansa ya bayyana cewa tun kafin a yanke hukuncin ya bayyana cewa a yanke masa hukuncin kisa, domin kuwa kowa ya mutu ya mutu jarumi. To tun bayan bayyana wannan hukunci da aka yanke wa Abdul Jabbar din, mutane suka dinga tofa albarkacin bakunan su, musamman manya-manya wanda sun kasance suna wallafa labarai da sharhi da kuma tsokaci a shafukan sada zumunta, kamar irin su Dutta Asalafi, inda Dutta Asalafin ya dogon rubutu wanda ya bayyana cewa 'yan Shi'a na duniya gabaki ɗaya sun ci amanar Abdul Jabbar, sun kai shi sun baro shi. Haka da Dutta Asalafin ya ci gaba da wallafa abubuwa akan abin da ya faru da Abdul Jabbar din yau, inda har a wani rubutun kuma yake cewa wulakanci tun a duniya, hakika taba kima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam bala'i ne. Audu Jabberi ya taba darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da hukuncin da ya dace da shi. Na farko hukuncin kisa ta hanyar rataya, na biyu kuma hukuncin ƙwace masallatai guda biyu, na uku hukuncin ƙwace littattafai, na huɗu hukuncin hana sauraron karatuttukansa, na biyar hukuncin haramta manna hotunansa. Tun a nan duniya kenan ya wulaƙanta ya kaskanta, saura a lahira, kamar yadda Datta Asalafin ya bayyana, inda ya kara da cewa Allah ya kara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. To haka dai mutane suka dinga bayyana ra'ayoyinsu akan wannan hukunci da aka yanke masa, inda kaso mafi rinjaye suke yin murna da jin daɗi akan wannan hukunci. Sai dai kuma akwai wasu kasan da suke ganin cewa hukuncin da aka yanke masa fa ba daidai ba ne ba. To kamar yadda bincike nuna, kuma kamar yadda Abdul Jabbar din ya bayyana cewa baya so a masa sassauci, sannan kuma yana so a yanke masa hukuncin kisa domin zai mutuwa ta girma, kamar yadda ya bayyana. Sai dai kuma an samu wasu daga almajiransa wanda suka yi Allah wadai da wannan hukunci, kamar yadda wani almajirinsa ya bayyana cewa ba mu gamsu da hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar ba, in ji almajirinsa. To yanzu za mu samu ku kuji yanda kotun ta yanke wannan hukunci.
Assalamu alaikum.
Ni Ibrahim Sarki Yola, Aba Shari'a Court Judge, Ƙofar Kudu Kano, dangane da laifin nan da ka aikata kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, na yi la'akari da sashi na 395 D a cikin baka, F a cikin baka na ACJL 2019, wanda wannan sashi ya ce lokacin da kotu ta zo yin horo, to alƙali zai sa waɗannan manufofi a ransa, kuma a cikinsu zai zaɓi manufar da tafi dacewa da kowane kes da yake gabansa. Su ne hana faruwar laifin a nan gaba, ta yadda wannan manufa take nufin alƙali zai yi wannan da aka samu da laifi abin da zai sa ba zai ƙara sake aikata wannan laifin ba, saboda abin da zai biyo bayan wannan laifi ba abu ne mai daɗi ba. Sannan wannan sashi dai na 395 subsection F ya ci gaba da cewa ɗaukar fansa akan wanda ya aikata laifin, wato manufarsa shine a ba wanda ya aikata laifi horon da ya dace da shi, kuma a ba mutanen gari fansa na abin da aka yi musu. To don haka iya fahimta ta, Na abubuwan da suka faru a gabana a cikin wannan shari'a tun daga farkonta har zuwa ranar da na yankan hanzari, ai babu horon da na ga ya fi dacewa da kai illa ne ma horo na kisa. Domin wannan ra'ayi da na ɗauka, sashi na 382 subsection B na Kano State Sharia Penal Code Laws 2000 shine ya faɗa haka. Ga kuma abin da sashin ya ce: "Whoever by any means publicly insult by using word or expression in writing or verbal by means of gesture which shows or demonstrates any form of contempt or abuse against the Holy Quran or any prophet shall on conviction be liable to death." Ma'ana, duk wanda ta kowace siga a cikin jama'a ya ci mutunci ta hanyar amfani da kalmar baki a rubuce ko da bakin ko ta hanyar nune, wanda ya nuna ko ya bayyana duk wani yanayi na raini ko cin mutunci ga Alkur'ani mai girma ko ɗaya daga cikin annabawa, hukuncinsa shine kisa, wato a kashe shi. To da haka, dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na Shari'a Penal Code Laws 2000, na yanke ma hukunci kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan na yi la'akari da sashi na 331 ACJL 2019, wanda wannan sashi ga abin da ya ce: duk sanda ko ta kammala wata shari'a ta laifi, to za ta iya ba da odar da ta dace na yadda za a yi ta hanyar ƙonawa, ƙwacewa ko ba wani wanda ake ganin shi ya fi cancanta da ya riƙe wata dukiya ko littattafai wanda aka kawo gaban kotun ko suke hannunta ko ya bayyana gare ta cewar da su aka yi amfani wajen aikata wani laifi. Wannan sashi haka ya faɗa. To don haka littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 na ƙwace su, domin ai da su yake buɗawa yake karantarwa wajen aikata laifukan nan. Da haka na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 a kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka zalika na ƙara yin izina da sashi na 332 na ACJL, wanda wannan sashi ga abin da yake cewa: duk sanda kotu ta ba da odar ƙwace duk wata kadara amma bata ba da odar rugujewa ko ƙonawa ba ko mallakawa wani mutum ba, to kotun za ta iya ba da umarnin cewar a ajiye kadar ko a sayar da ita. To idan sayarwar ta ba da umarni, to kuɗin da aka sayar za ta iya ba da umarni a ajiye su har sai wani ya zo ya gamsar da kotu cewar shine mai haƙƙi akan kadar. Wannan shine abin da wannan sashi ya faɗa. To da haka, dogaro da wannan sashi na 332 ACJL 2019, na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta gaggauta karɓe masallatan shi Abdul Jabbar Nasir Kabara guda biyu, wato masallacin Ashabul Kahfi da ke Gwale filin Mushi, kuma masallacinsa wato Jami'ar Rasulu da ke unguwar Sabuwar Gandu, don da su ya yi amfani wajen aikata wannan laifi da ko ta same shi da shi. A karɓe su, a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACJL 2019, na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafar sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu, ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki a kansu. Ƙarshe, ina ƙara maimaitawa da kakkausan harshe, ina daɗa jawo hankalin dukkan malaman wannan gari namu, ban ɗauke kowa ba, da duk ma al'ummar wannan gari, yaro ko babba, namiji ko mace, da a kiyaye harsuna akan duk wata magana ko.
Ko isar da saƙo akan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da sahabbai. Ina tabbatar muku cewa shari'a ba za ta sa ido a dinga cin mutuncinsu ba. Ku sani, matuƙar an gabatar da wanda ya yi hakan gaban shari'a kuma ya tabbata ya yi laifin, to ku sani shari'a ba za ta ƙyale ba. Kuma wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana damar ya ɗau ƙara a babbar kotun jiha daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa.
A tsaya, Allah tsaya. Allah tsaya a hankali a ɗauko musu kayansu. Eh, ai shi ne ai. Wannan nawa yi?
Aro nan ne ba tsantsa ba kawai wanda ya
Yaro ba yaro. Tsaya mana, ku tsaya a hankali, ku tsaya. Ku tsaya a hankali, kowa za a bashi. Wannan tawaye. Tsaya mana, tsaya a do, haba. Tawaye wannan ɗauki. Ya gajiya.
Babbar kotun musuluncin ta ce ta sami Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da aikata dukkan laifuka huɗu da aka tuhume shi, ciki har da jinginawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi kwacen Nana Safiya daga wani sahabinsa. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya gaza tabbatar da hujjojin da ya dogara da su wajen yin wannan mummunar da'awa tasa. Profesa Mamman Lawan Yusufari na ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano wadda ita ce ta shigar da wannan ƙara tun da farko.
An daɗe ana yin shari'an nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci, kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na ɓatanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa yayi kalamai na ɓatanci a wa'azuzzukan da yake yi. To su mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano, mun kawo shaidu guda huɗu domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta ɗaga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda hudun nan na kalaman ɓatanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya ba da kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har an mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa.
Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya kuma bayar da umarnin cewa littattafan da Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar kusan 200 lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa a gaban kotun an ƙwace su tare da miƙa su ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, alƙalin babbar kotun musuluncin ya yi hani ga dukkan kafafen watsa labarai da kada su saka karatun Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ya ce duk wanda aka samu da yin amfani da karatun kuwa ya umarci gwamnatin Kano ta ɗauki matakin da ya dace. Kazalika kotun ta ce a rufe masallatan Sheikh Abdul Jabbar biyu. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara yana da kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da wannan hukuncin kisa ba. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don ji daga lauyan Sheikh Abdul Jabbar hakan bai yiwu ba, kasancewar ana tashi daga zaman kotun ne na neme shi na rasa. Sai dai kafin yanke hukuncin, a jawabinsa na ƙarshe, Sheikh Abdul Jabbar ya yi kirarin cewa lauyan da yake neman afuwa a madadinsa bai ma san shi ba, kuma ya nemi alƙalin kotun da ya ba shi dama ya magana, inda ya ce shi kan bai aikata wani laifi ba, kuma a gaggauta yanke masa hukunci. Tun cikin watan Yulin 2021 ne aka fara wannan shari'a ta ɓatanci, inda aka shafe fiye da shekara guda ana yi, a yau kuma aka yanke wannan hukunci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.